والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan safiya ta Juma'a, a 8 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 7 ga watan biyu a shekara ta 2025 na lissafin miladiya, a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a ci gaba da karatunmu na littafin Minhajus Sunnah Nabawiyya na Malam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi a darasinmu na 332, haka ne ko? Duk da mun komo karanta muktasar na wani littafi, amma kamar da kullum muke faɗi wani lokaci kuma dai halayen suna da yawa da za mu ga akwai wani abu da malam mai ikhtisarin ya bashi daga asalin littafin, wanda shi ke tilasta mu mu koma, ba don komai saboda muhimmancin abin da aka bari ɗin da kuma alaƙarsa da darasin, yadda za a ƙara fahimtarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Wancan darasi da ya gabata mun tsaya a raddin da Malam Ibn Taymiyyah ya fara yi akan sukan da shi malamin Shi'a yake wa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu akan abin da ya faɗi a lokacin da aka zaɓe shi a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda akan mimbari yake cewa, kamar da su suka naƙalto, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'tasimu bil wahyi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana katanguwa ne da wahayi, ma'ana Allah yana tsare shi da wahayi. Idan kuskure ma ya auku daga gare shi, to Allah yana saukar da wahayi ya miƙar da shi, ya dawo da shi. Shi ko ya ce yana tare da, kamar yadda kowa daga cikin halitta yake tare da wani ƙarini daga cikin shaidanu da Allah Maɗaukaki ya aje wa kowa, yana tare da shi, wanda yake ƙoƙarin ɓatar da shi, kamar yadda yake akwai kuma mala'ika, wanda duk mun karanta wannan dai a makon da ya gabata. To Sayyidina Abubakar sai ambaci shaidan ɗin, ya ce akwai shaidan tare da shi, ya ce in na miƙe ku taimaka mini, in kuma na karkace ku miƙar da ni, ku dawo da ni kan hanya. To shine wannan maganar wai ita ce abun suka a gurin shi malamin Shi'a, cewa ya za a yi a shugabancin wanda yake neman taimakon waɗanda yake shugabanta, ya za a yi irin wannan shugabancin ya halatta? Shi yana ganin ba halal ba ne, haramun ne wanda zai shugabanci kuma ya nemi taimakon waɗanda yake shugabanta akan su daidaita shi, ala taqwimihi, cewa su miƙar da shi idan ya karkace, ma'a annar ra'iyyata tahtaju ilaihi, tare da cewa su waɗanda ake shugabanta ɗin su suke buƙatarsa. To mun yi magana a makon da ya gabata a cikin raddin da Malam Ibn Taymiyyah ya yi masa akan cewa waɗannan mutane sun gina wannan maganar tasu ne ta sukan Sayyidina Abubakar akan irin yadda su suke ganin imami a mahanga irin tasu, shugaba ne, ba iya abin da ya shafi shugabancin sallah da shugabancin siyasa ba. Eh, su nasu ma ba na siyasar ba ne. A cikin su shugabanninsu guda 12, banda guda uku ba waɗanda suka yi shugabanci, ko in ce banda guda biyu, eh, biyu ne kawai suka shugabanci na siyasa, da Sayyidina Aliyu da ɗansa Hassan.
Amma da Husaini da duk jikokinsa babu wanda ya shugabanci na khilafa, ya shugabanci mutane siyasiyya. Duk abin da ya faru duk aƙida ce. To a ci gaba da amsar wannan da Malam Ibn Taymiyyah yayi, inda ba ku manta duk abin da muka karanta ba, za mu tashi inda yake cewa wa qaulul qa'ili, faɗin mai faɗi da yake cewa kaifa tajuzu imamatu man yasta'inu ala taqwimihi bir ra'iyyati, ya ce kalamu jahilin. Wannan magana ce ta jahili wanda bai san bi haqiqatil imamati, haƙiƙanin me ake nufi da shugabanci ba. Wanda bai san shugabanci ba shi ke irin wannan magana. Yace fa innal imama, domin ko shi shugaba, laysa huwa rabban li ra'iyatihi, ba ubangiji ba ne ga waɗanda yake shugabanta. Ko? Shi shugaba wanda yake shugabancin mutane a siyasance, khalifa wanda yake jagorancin mutane a addini da kuma a harkar rayuwarsu da sauran al'amura, ba a matsayin ubangiji mahalicci yake tsakaninsa da waɗanda yake shugabanta ba, ko ta yadda za a ce baya kuskure, komai nasa daidai ne, kuma baya dogaro, ma'ana baya neman taimakon su waɗanda yake shugabanta ɗin, irin taimakon da dai mai shugabanci zai iya nema a gurin waɗanda yake shugabanta cikin abin da wato Allah ya ba da damar ɗan adam ya iya yi. Ai mun fahimci wannan. Yawwa. Sai ce to wanda bai san shugabanci ba shine mai faɗin wannan. Fa innal imama laysa huwa rabban li ra'iyatihi hatta yastaghni anhum, ballantana a ce ya wadatu baya buƙatar su gaba ɗaya. Wala huwa rasulullahi ilaihim, kuma shi shugaba khalifa ai ba manzon Allah ba ne shi wanda aka aiko shi zuwa gare su, hatta ya kuna huwa alwasitata bainahum wa bain Allah, ballantana a ce shine wasita, shine dan tsakani tsakanin Allah maɗaukaki mahalicci da kuma bayinsa, mai kawo sako, mai ilmantarwa, ta hanyarsa ake koyon yadda ake bauta. Ko shi shugaba na khalifanci ba haka yake dangane da mutane ba. Don haka Sayyidina Abubakar ba za a yi tsammanin a ga yana yin abu irin na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin shi ba manzan Allah ba. Ba za a yi tsammanin a ga yana yin abu a matsayin ubangiji akan mutane ba, shi ba ubangiji ba, ba kuma manzan Allah ba. Ashe shi menene? Shi wakilin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan shugabancin mutane. To irin shugabancin da ɗan adam zai akan mutane, irinsa Sayyidina Abubakar zai, irinsa kuma duk wani shugaba na hakika abin da zai ke ya rayu da mutanensa a matsayin shugaba jagora. Ana ganewa? Sai ce wa inna ma huwa warra'iyatu shuraka. Yadda abin yake shine da shi shugaban, kamar misalin Sayyidina Abubakar a lokacin sa, tunda a kansa muke zance ko, da shi da waɗanda yake shugabanta dukkaninsu shuraka'u, abokan tarayya ne. Ya ta'awanuna hum wa huwa, suna taimakon juna da su da shi ala maslahati dini wa duniya, akan maslaha ta addini da kuma maslahar duniya. Wannan zancen duk akan hanya yake in kuna fahimta ko? Yawwa. Fala budda lahu min i'anatihim, naka dole ne ya zama yana taimakon su shi ɗin da abubuwansu da suke buƙata na yau da kullum na rayuwa wanda shugaba ne ke yi, jagorancinsu a sallah ko jagorancinsu a jihadi, jagorancinsu wajen gudanar da ita kanta rayuwa. Za a kawo musu hari, su haɗa kai su mai da raddi, gyaran kasuwanninsu ko gyaran rijiya, gyaran gonakinsu, gyaran abubuwan da suka shafi rayuwarsu, tarbiyyar 'ya'yansu, sanya makarantu, kula da dukiyarsu, a yi musu gidan da ake aje dukiya, treasury, ko a tsare-tsaren yadda za a taimaka wa masu rauni a cikinsu. Duk wannan aikin shugaba ne. Abu kaza ya lalace, babu hanyoyi, a yi hanya. Ana son ruwan sha, a nemo yadda za a yi. Kun ga dai duk wannan shine aikin shugaba na jama'a a cikin abin da ɗan adam da yake yi na shugabanci. Haka ne?
Sai ce fala budda lahu min i'anatihim wala budda lahum min i'anatihi. Shi ba dama, tilas ne ya taimaka musu, su ma tilas ne su taimaka masa. Yace ka amiril qafilati, kamar shugaban tawaga ne na tafiya, madugun tafiya ko shine a gaba, shi zai aika ɗan aike ya gano musu akwai ruwa a hanya, ko shi zai ce nan ya dace a tsaya a yi zango, duk da zai nemi shawararsu. Shi zai ce nan ya dace dabbobi su huta, nan kuma mutane su huta, wannan bishiyar tana da inuwa, waccan ba ta da. Duk dai wannan shugaban tafiya ba aikinsa kenan ba. Yawwa. Allazi yasiru bihim fi tariqi, wanda yake tafiya da mutane akan hanya. In salaka bihim at-tariqa ittaba'uhu, in ya shiga wata hanya su bi shi. Wa in akhta'a an at-tariqi nabbahuhu wa arshaduhu, in ya bata daga hanya, za a yi gabas sai aka ga yayi kudu, me za a yi? Sai a ce a algafta malam, ba fa nan ne hanyar ba. Ko waɗanda suka sani su za su gaya masa. A matsayinsa na shugaba ba zai ce a ni duk inda kuka ga na kawai ku biyo ni, dole a nan ne inda Allah yake so. To ba shi da wannan iko. Mai irin wannan ikon shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko shi a matsayinsa, in dai musamman kamar a ce jagorancin tafiyar hanya ne, sau nawa a gurin yaƙi zai ce a tsaya a nan, sai a tambaye shi ce wahayi aka yi maka ko kuwa dabarar yaƙi ce? Sai ya ce dabarar yaƙi ce. Sai a ce amma dai in an tsaya a nan akwai matsala, da mun canza mun yi kaza. Kuma ya yadda ya bi su aka yi yadda shawarar ta bayar. Ko kun ga wannan yana da alaƙa ne da me? Lamari na gudanar da duniya. Yawwa, to shugaban abin da yake aikinsa kenan, ba wai idan ya ce in na karkace ku dawo da ni hanya yana nufin shi kenan duk al'umma ta ɓata. Wannan amma ga irin shugabancin shi a kenan. Kuma ko da su ƙarya ne a ce haka shugaban yake, in hanyar gabas take ya bi musu kudu kuma su duru-duru duk su bi shi haka a ɓata, ba haka suke ba. Don haka abin da Sayyidina Abubakar yake nufi tawadu'u ne irin nasa, kamata a yaba masa akan wannan zance, ba a zage shi ba. Ana fahimta insha Allah. Sai ce wa in kharaja alaihim sa'ilun, idan dan fashi da makami ya fito musu suna tafiya, ya sulu alaihim, wanda ya kawo musu hari, ta'awana huwa wa hum, a matsayinsa na shugaban tafiya zai nemi taimako, su taimaki juna da shi da su, ala daf'ihi, akan tunkuɗe shi da yaƙarsa. Lakin idza kana akmaluhum ilman wa qudratan wa rahmatan kana dhalika aslaha. Lakin idza kana akmalahum, ay idza kana hadha ar-ra'is al-qa'id akmalahum ilman wa qudratan wa rahmatan, in ya zama shi wannan shugaban ya fi su ilimi, ya fi su ƙarfi, ya fi su tausayi, kana zalika aslaha li ahwalihim, to hakan yafi. Ko ba gane zancen ba? In aka ce shugaban jagoran tafiya in ya zama shine yafi sauran ilimi, yafi sauran ƙarfin iko da jagoranci da mulki da basirar tafi da ɗan adam, wa rahmatan, ga ƙudura ma'ana ƙuwa, ga kuma rahama da tausayi, to wannan shi ya fi. An gane? To amma in ba a samu haka ba fa, yadda yake haka zai yi gwargwadon abin da zai na shugabanci, inda shugabanci ne da irin na ɗan adamtaka, ba shugabanci ne na ɗan adam da mala'ika ba. Insha Allah ana gane. To a nan wurin masu muktasar akwai su ko babu? Ɗai. Iya nan ya tsaya shi malam a inda ya takaito, sai ya ce faslun, sai ya shiga sabon fasali. Amma akwai zance kuma da ya bari, kuma duk siyakin ɗaya ne kuma mai amfani yadda za a ƙara fahimtar wannan zancen. Ba iya maganar tsawaitawa ba ne, akwai wata maganar da ya kawo, ban san dalilin da ya sa Malam ɗin ya kau da ita ba, ko in ce ya tsallake ta. Bayan ya faɗi wannan li ahwalihim nan ne ko? Ko mana? Li ahwalihim, yawwa, cewa wannan shine aslah li ahwalihim. To abin da ya faɗa, wani misali ya kawo a cikin asalin wannan, yanzu na koma asalin. Yace wa kadhalika Imamu salati, hakanan limamin sallah, in istaqama sallu bi salatihi, in ya tsaya akan sallah sosai, jama'a za su yi koyi da shi, sai su bi shi a sallarsa. Wa in saha, in ya rafkanuwa, ya za a yi? Sabbahu bihi, sai su yi masa tasbihi, ko? Wa qawwamuhu idza zagha, in ya karkace sai su dawo da shi. Daga sun ga ya ƙara raka'a ta biyar, me za a yi? Sai ce subhanallah. Daga an ga ya miƙe a inda ba za a zauna ba, a inda za a zauna kai, sai ya miƙe, me za su yi masa? Sai a ce subhanallah, sai ya dawo. Saboda shi ba shi ne sallar ba, ko kuma shi ba Ubangiji ba ne, kuma shi ba manzan Allah ba ne. Kuma ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa, a rayuwarsa, a irin wannan halin a sallah ya yi rafkanuwa, kuma an masa tasbihi, kuma bal shi tasa har magana aka yi, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama sallamewa yi daga raka'a biyu, ko kuma raka'ar sallar azahar ce ko la'asar mai raka'a huɗu, da ya raka'a biyu sai ya sallame, sai tashi har ya koma ya juyo ya kalli mutane irin yadda yake a sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi sallame juyowa yake fuskanci mutane. To har ya juyo, akwai wani ɗan ice a gefensa, har ya dogara da shi yana tasbihi, ya fara kuma sarƙafa yatsunsa cikin juna haka. Sai aka ce masa, ya Rasulullah, sallan nan an rage ta ne? An yi wahayi cewa sallar azahar ta dawo biyu? Tunda kaga shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai an yin agunsa za a gani. Sai ce a'a, ba ai haka ba. Sai aka ce to ai ka rage raka'a biyu kai, kuma huɗu aka saba yi. Sai ce ba ai haka ba. Sai juyo tambayi jama'a, haka ne? Sai duk jama'a suka ce eh, gaskiya haka akai. Shikenan sai ya miƙe, sai ya juya ya kalli alƙibla, ya yi kabbara, ya yi raka'a biyu, ya yi sallama, ya kuma yi sujada bayan sallama. An fahimci abin? Ba a kenan. To kun ga wannan mece ce? Ba rafkanuwa ba ce? To ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah yana yin rafkanuwar da su mabiya su suka nabbaha shi, suka faɗakar da shi. To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan, ina ga sayyidina Abubakar a cikin abin da ya shafi sallah da abin da ma ba sallah ba, menene abin mamaki? An gane abin? Yau duk da su Shi'a sun ce imami baya babban zunubi, baya ƙaramin zunubi, baya rafkanuwa, baya mantuwa, ko baya kuma mai kuskure. Shi yasa har wasu daga cikinsu suka karyata wannan hadisin. Amma Ibnu Babawaihi al-Qummi a littafinsa ya karyata wannan zance, ya kawo a cikin wannan littafinsa, wannan Man La Yahduruhu al-Faqih, ya kawo ingancin wannan hadisin cewa tabbace ya auku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin malaman Shi'a. Yace su sun yadda lalle wannan abu ya auku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma masu musu sun yi musun ne saboda wannan definition inda suka zo suka yi daga baya, amma su mutaqaddimuna a cikin su sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi rafkanuwa, kuma sun yadda da wannan hadisi na Dhul Yadaini kamar da ya shahara ake kiransa. Wannan a can baya mun taɓa yin magana akan wannan, ko darasi ma akan maganar isma a wurinsu, wannan abun har ya zo ciki. To kun ga mai shugabanci ko a sallah ne ana yi masa gyara, haka ne? Don haka idan Sayyidina Abubakar ya ce in na yi kuskure ku dawo da ni hanya, menene a ciki? Abin suka ne? Abin a yaba masa ne. Ya nuna shi ba mai girman kai ba ne, ba mutakabbiri ba ne, ba mutajabbiri ba ne, mai tawazu'u ne, bawa ne na Allah.
To Malam Ibn Taymiyyah ya ci gaba anan yake cewa wa kadhalika dalilul hajj, haka nan mai nuna hanya in za a tafi haji shine jagora, dan jagora. Tunda a da in ana tafiya a kafa ko a dabbobi ana samun dan jagora ko da ya fi kowa sanin hanyar. Waɗanda suka biyo shi ta yiwu ka samu wanda bai taɓa zuwa haji ba, bai san hanyar haji ba, sai a sa shi a gaba, inda ya bi nan za a bi. To shi ne Malam Ibn Taymiyyah ya ce kamar mai shirye mai tafi da mutane ne yana nuna musu hanyar haji, in mashabihim fi tariqi mashaw khalfahu, in ya tafi a hanya su bi bayansa, wa in ghalita qawwamuhu, in ya kuskure su dawo da shi. Wannasu ba'da rasuli, su dama mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yata'allamuna ad-din min al-imami, ba daga wurin imami suke ɗauko addini ba, bal amma abin da yake shi gaskiya shine al-a'immatu wal ummatu kulluhum yata'allamuna ad-din min al-kitabi was sunnati, da su imaman da kuma su al'umma gaba ɗayansu suna koyan addini ne daga me? Daga Ƙur'ani da sunna. Nan ne asali, ba imamin ake sawa duk abin da yayi sai a rufe ido shikenan kawai a bi shi ba. An gane? Yawwa, wanda ake bin sa ido rufe, kamar yadda Bahaushe yake cewa ko, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa daidai ne, duk abin da ya aikata ba kuskure. Shine ake rufe ido, in yace ayi to ayi, ba tambaya. Yawwa, wancan ma da kuka ga a sallah an yi saboda me? An saba yin ta ne ba haka ba, sai aka ga yayi sabanin yadda aka saba ko? Yawwa, a cikin abin da ya shafi kuma rayuwar duniya ta yaƙi da sauransu, saboda lamari ne na duniya, sukan ba shi shawara, kuma Allah ya umarce shi shi ya nemi shawararsu ko? Yawwa, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. ولهذا ما ابن تيمية ya ce don haka lam ya'muri Allah 'inda at-tanazu'i bi radd al-amri ila al-a'immati. Kun ga wani fiqihu na Malam Ibn Taymiyyah, yace shi yasa Allah maɗaukaki a cikin Alƙur'ani yayin da yake shiryar da mutane cewa in kun samu rabuwar kai, kun saba akan wani abu, to bai ce a koma zuwa ga shugabanni ba in an saba. Me yace? Bal qala ta'ala, Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzan Allah da kuma shugabanni a cikinku. An gane? Kun ji wannan? In an shigo da shugabanni ko? A wajen me? Wajen magana a yi musu da'a. A yi musu da'a saboda da'a ga shugabanni maslaha ce. Maslaha ce ta addini, maslaha ce ta duniya. Ƙin saba musu zai iya kai ga ɓarna ta addini ko ɓarna ta duniya. Da ka shi yasa nan? Ƙin da'a, ƙin musu da'a, ƙin yi musu da'a zai iya kaiwa zuwa ga ɓarna ko ta addini ko ta duniya. Ma'ana saba musu. To, amma sai Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi jayayya a wani abu, farudduhu ila Allahi war rasuli, to ku mai da shi wannan saɓanin naku zuwa ga Allah da manzan, bai ce wa ulil amri ba. Kun gane? Yawwa, shugabanni ba gurinsu ake komawa in an samu saɓani ba, gurin wa ake komawa? Nan ta ɓangaren masdariya. Amma in abin da ya shafi shi ma harkar shugabanci ne, lalle gunsu za a koma, ko ba haka bane? Amma in ana neman hujja akan wani abu, ko na addini ko na duniya, ina za a je? Sai a koma Qur'ani, a koma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ashe shugabanni da'az da ake musu Ko a wajen da'a ɗin, ba da'a ce mutlaka ba, irin yadda ake wa Allah ake wa manzon Allah. In an ce da'a mutlaka, wadda ba ta da kaidi, tilas kai ka rufe idanka. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ake, kafin shi kuma Allah ake wa ta'ala, kuma dama tasa ɗin ma a cikin da'a ga Allah take. Mun gane wannan? Yawwa. Amma shi shugaban al'umma ba irin wannan makauniyar da'ar ake masa ba. Ana ganewa? Kuma sannan ba a ce in an samu saɓani a koma gunsa ba, a'a, in an samu saɓani menene yanke hujja? Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa fa amara bir raddi inda tanazu'i ila Allah war rasul. Kun ga a nan Allah ya umarni in an yi saɓani a koma zuwa ga Allah da manzon Allah, la ilal a'immati wa wulati al-umuri, bai ce a koma zuwa ga shugabanni ba. Wa innama amara bi ta'ati wulati al-umuri, abin da yayi shine dai umarni ayi da'a ga su shugabanni. An gane? Taba'an li ta'atir rasuli, wadda da'ar su mai biyayya ce ga da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ake nufi? Idan suka yi umarni da ya dace da na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai musu da'a. In suka yi umarnin da ya saba wa na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ai me? Ba za a bi su da'a ba. Yace wali hadha qala annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ta'atu fil ma'ruf, da'a ana yin ta ne idan an yi umarni da abin da yake daidai. Wa qala la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, haka nan kuma ba a da'a ga abin halitta cikin sabawa mahalicci. Duk inda wannan ba ana nufin sai shugaba ya zama 100% shi mai da'a ba ne sannan a yi masa da'a ba, haka ake nufi. Abin nufi umarnin da ya bayar, specific umarnin da ya ce ku yi kaza, to sai ya zama ya dace da na Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya a kan hanya shi umarnin, sai a yi masa da'a shi shugaban. An gane? Yawwa. Haka nan waƙala ya ce man amarakum bi ma'siyatin fala tuti'uhu, wanda ya muku umarni da saban Allah kar ku yi masa da'a. Kun ga ashe kenan ana zancen umarnin ne, ba ana zancen shakhsin ba. To sai Malam Ibn Taymiyyah ya dawo ya ce wa qaulul qa'ili, don haka maganar mai cewa kaifa tajuzu imamatu man yasta'inu birra'iyyati ala taqwimihi, duk wannan fa malam ya yanke shi, ba shi a ciki. Kun gashi wannan kuma zancen yana da alaka mubasharatan da zancen da muke yi. Sai ce kaifa tajuzu imamatu man yasta'inu birra'iyyati, yaya za a yi shugabancin wanda yake neman taimakon waɗanda yake shugabanta ya zama shugabanci ne ingantacce, ala taqwimihi, wato yana dogaro da su, yana neman taimakon su akan su dawo da shi hanya, su miƙar da shi, ma'a annar ra'iyyata tahtaju ilaihi, tare da cewa su mabiyan su suke buƙatar sa ba shi yake buƙatar su ba, in ji mahanga ta Shi'a. Sai ce wannan zancen ba daidai ba ne. Sai ce waridun fi kulli muta'awinaini, shi irin wannan zancen cewa shugaba ya nemi taimakon waɗanda yake shugabanta, ya ce waridun, abu ne da yake zuwa fi kulli muta'awinaini mutasharikaini, duk a cikin lamarin duk mutanen da suke taimakon junansu, mutum biyu suna taimakon juna, ba dole ɗayan ya taimakawa ɗayan ba, ɗayan ma ya taimakawa ɗayan. Yawwa, mutasharikai ne kuma masu tarayya, yahtaju kullum minhuma ila al-akhar, kowanne ɗaya daga cikinsu yana buƙatar ɗayan, hatta shuraka fi tijarati was sina'ati, haka nan waɗanda suke tarayya partners a kasuwanci, wajen kasuwanci da kuma ƙere-ƙeren abubuwa, suna da kamfani, ba dole su taimaka wa juna ba. Ko da ɗaya kuɗi kawai zai bayar, ai ba taimakon da ya kai kuɗi, ko inda ana zancen kasuwanci. Yawwa. To sai ce wa imamu salati huwa bi hadhihi almanzila, mai shugabancin sallah shi ma irin wannan matsayin shine nasa. Fa innal ma'mumina yahtajuna ilaihi, mamu suna buƙatar liman ko ba sa buƙatar liman? Da ba sa buƙatar sa sai kowa ya zauna a gida ya sallah. Yawwa, mamu suna buƙatar liman. Wa huwa, shi liman, yahmilu anhumus sahwa, yana ɗauke musu rafkanuwa. Ko ba ku sani ba? Daga cikin babban alherin sallah a cikin jam'i shine In ana sallar, in kai rafkanuwa, liman ya ɗauke. Ko? In kai ne kai, shi ya ɗauke maka. Da kai kaɗai ko da kai kaɗai kake sallah, in kai rafkanuwa me za ka yi? Dole sai ka yi ƙabli ko ba'adi, sai ka yi sujudu sahwi in wanda ake wa sujudu sahwi. Ana fahimta? Amma in dai kana tare da liman, to liman ya ɗauke maka. Yace wa kadhalika alqira'a, haka nan karatu, in kana tare da shi ya ɗauke maka, inda aljumhur, a wurin mafi yawan malamai, ko waɗanda ba su ɗauki ra'ayin cewa kowa dole sai ya yi karatunsa ba. Yawwa, duk wanda yake da liman, fa qira'atul imami lahu qira'a, to karatun liman shine karatunsa, shiru zai yi saurari liman. Duk wannan ba taimakon juna ba ne? Wa huwa, shi ma kuma liman, yasta'inu bihim idza saha, yana neman taimakon su in shi ya rafkanuwa, yana jiran su yi masa tasbihi ya gane cewa yayi kuskure, tunda da wahala masallaci gaba ɗayan jama'a kowa a ce yayi rafkanuwa a lokaci guda, ta yadda idan liman ya manta wani abu a ce duk masallacin kowa ya manta, wannan yana da wahala ai. Zai manta wani abu, amma su za su tuna cewa liman fa nan kuskure, sai a ce subhanallah. Shi kuma ana cewa subhanallah, wani taimako na Allah, sai kaga ya tuno abin da yayi, ko ba haka ba ne? Sai kaga ya tuno wannan kuskuren da yayi, sai ya gyara shi. To ashe kenan kowa yana buƙatar kowa. An gane? Yawwa, babu wani mai shugabancin da zai ce shi kadai baya buƙatar kowa. Hakanan babu wani wanda ake shugabanta da zai ce baya buƙatar shugabansa. An gane? Shi ce wa huwa yasta'inu bihim idza saha fayunabbihunahu ala sahwihi wa yuqawwimunahu. Za su faɗakar da shi akan rafkanuwar da yayi, su dawo da shi hanya. Walau zaga fi salati fa kharaja an salati shar'iyyati, da zai karkace a sallah, ya fita daga sallah da aka sani a shar'ance, lam yattabi'uhu fiha, to ba za su bi shi a wannan abin da ya bace ba. Ko yanzu ana sallah da liman, kawai sai aga ya ɗauko waya, ya buga waya yana ta magana, ya za ku yi? Ko kuma kawai sai ya fita, me za a yi? Ai wani za a sa liman, kawai sallah a ci gaba, sai a ci gaba da sallah, shi kuwa sai ya tafi sha'aninsa. Ba za a ce duk abin da ya yi sai a bi shi kawai ido rufe ana cikin sallah. Sallah sanannen abu ce, ibada ce sananniya, kuma duk da mamu da liman duk kowa ya san yadda dai ake yin ta, alal aƙalla ta ɓangaren adadin raka'o'i kowa ya san adadin kowace sallah, an san adadinta. Da haka daga ya shiga wani abun ba sallah ba, to kawai sai a ƙyale shi. Yawwa. To kun ya ce wa nadha'iruhu muta'addida, waɗannan misalan suna nan da yawa. Yanzu wannan misalin bai taimaka ba wajen bayyana wannan zancen? Ya taimaka. Yace thumma yuqalu, sannan bari a shigo cikin zancen shi shugabancin na khalifanci. Yace a irin wannan zancen ne shi a suke sukan Ibn Taymiyyah. Malam Ibn Taymiyyah ya ce thumma yuqalu, kai bari ma a gaya muku, isti'anatu aliyin bi ra'iyatihi wa hajatihi ilaihim kanat akthara min isti'anati Abi Bakr. Neman taimakon da Sayyidina Aliyu yayi daga wurin waɗanda yake shugabanta akan su taimaka masa akan lamarin shugabanci, in ka bibiye shi ya fi adadin neman taimakon da Sayyidina Abubakar yayi daga wurin waɗanda yake shugabanta. Ana fahimta? Wannan ba ita ce ƙarfin hujjar da ɗan shi'a dai za a buge hujjarsa ba? Yawwa. Tun ga bai kamata a bar wannan zancen bai shigo cikin muktasar ba, to kuma baya ciki. Yawwa. Sai ce wa kana taqwimu Abi Bakrin li ra'iyatihi, yadda Abubakar yake miƙar da waɗanda yake shugabanci wajen nasiharsa, wa ta'atihim lahu, da kuma su ma da'ad da suke masa, a'zama, tafi girma, min taqwimi Ali li ra'iyatihi wa ta'atihim lahu, tafi girma sama da yadda Sayyidina Aliyu yake miƙar da waɗanda yake shugabanta kuma su suke masa da'a. Allah da hikima yake.
In ka duba tarihin yadda shugabancin ya kasance, wane ne ya fi sauƙin shugabanci in ka kwatanta? Nan Ibn Taymiyyah kar a ɗauke shi akan yana gefen Abubakar ne yana adawa da Ali, ba haka yake ba. Amma abin da yake so ya yi shine dawo da shi akan hankalinsu. In sun ɓace wajen fahimtar wani abu, to bai kamata a nan gun su manta ba. A duba tarihin yadda aka yi shugabancin nan, Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Aliyu samun sauƙin shugabanci, domin waɗanda yake shugabanta su ne shugabannin sahabbai, manya-manyan sahabbai waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa da'a, masu tsoron Allah. Daga Abubakar ya faɗa suna da'a, su Sayyidina Umar, su Uthman, da shi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yana cikin manyan masoyan Sayyidina Abubakar. Shi yasa da Allah ya hore masa ‘ya'ya, sai da ya sa Abubakar, sai da ya sa Umar a cikin ‘ya'yan Sayyidina Aliyu. Ana fahimta? Saboda yadda yake son su, ba saɓanin yadda shi a suke yaɗawa. To amma shi Aliyu a zamaninsa ya shugabancinsa ya kasance? Waɗanda yake shugabanta su suka fi kowa taurin kai, har sai da Aliyu ya faɗa kamar da ke cikin Nahjul Balaga, ya ce Mu'awiya ya fi mun ku alheri, saboda shi waɗanda ya shugabanta mafi yawansu tabi'ai ne, ba cikin sahabbai ba. An fahimta? Akwai 'yan tawaye a cikinsu. Suwaye suka je suka kashe Sayyidina Usman suka dawo ƙarƙashin Aliyu? Waɗannan mutanen ne. Kun ga ashe kenan, ashe marasa ɗa'a a cikin masu waɗanda Aliyu yake shugabanta sun fi yawa sama da marasa ɗa'a a zamanin Sayyidina Abubakar. Kun fahimci abin? Shine abin da Ibn Taymiyyah yake so shi a su fahimta. In dai shugaba ya shiryar da, ya faɗakar da, ya ja hankali, ya yi wa'azi, ya miƙar da waɗanda yake shugabanta, kuma su ma su taimake shi in yayi kuskure, in wannan kuskure ne a shugabanci, to an fi samunsa a gun Aliyu sama da yadda aka same shi a Sayyidina Abubakar. Kuna gane zancen? To sai ce fa inna Ababakrin kanu idza naza'uhu, shi Abubakar in suka ja da shi a lokacin shugabancinsa, ya faɗa suka ja da shi, aqama alaihimul hujjata, sai ya kawo musu hujja. An gane? Sai ya kawo musu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hatta yarji'u ilaihi, har sai sun koma kan wannan. Kama aqama alhujjata ala Umar. Ku tuna lokacin da mutanen kabilar Banu Hanifata suka yi ridda, suka bar musulunci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Sayyidina Abubakar ya shirya yaƙi a je a yaƙe su. Ba Sayyidina Umar ya zo ya ce masa, yaya za a yi ka yaƙi waɗanda sun shaida da la ilaha illallah? Ba an yi wannan ba? Kuma suna sallah, saboda sun ƙi ba da zakka. Shine Sayyidina Abubakar me ya ce? Ba hadisi ya kawo ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karɓar zakka daga wurin mutane, duk wanda ya rabe tsakanin sallah da zakka, bayan ku Allah cewa wa aqimu sala wa atu zakka, duk wanda ya rabe kuma ya ƙi ba da irin zakka yadda ya saba baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi baiwa Sayyidina Abubakar, ya ce wallahi sai na yaƙe shi. Shine da ya kawo masa umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Sai ya ce to ai ƙarshen hadisin ba a ce illa bi haqqiha ba, ya ce kin ba da zakka kuma min haqqiha, shi yasa a kansa zan yaƙe su. Sayyidina Umar sai ya ji cewa lalle Abubakar ya fi shi fahimtar wannan hadisi. Kun ga me yayi? Ba hujja ba ya kawo musu? Da haka in sun kuskure da hujja ake dawo da su. Abubakar abin da yake ya ce wa Aliyun yawa ya ce a ina ne? Kama aqama al-hujjata ala Umar fi qitali mani'iz zaka wa ghairi dhalika. Wannan kamar da na ambata wajen yakar waɗanda suka ki ba da zakka, ya ce wa kanu idza amarahum ata'uhu. Da haka idan ya umarce su shi Abubakar da'a suke masa. To sai ce wa Aliyu, shi ko Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, lamma zakara qawluhu fi ummahatil auladi, yayin da ya faɗi fahimtarsa dangane da ummahatil auladi, Wadda ta haifi ɗa, kun san baiwa, idan mutum yana da baiwa, in ya mai da ita sadaka, in ta haihu, wannan ɗan ɗa ne ba bawa ba, duk da ita baiwa ce, ko? Yawwa. To wannan ita ake cewa mene? Ummul walad. Haka ake kiranta ummul walad, ummu waladi. Jam'in su shine ummahatul aulad. Amma in mutum shi ɗa ne sai ya auro baiwa, ba sayowa ba, in ya sayo ya mai da ita sadaka, kun gane me ake nufi da sadaka, kuma ta haihu, to mun ce mene? Ɗan meye shi? Ɗa ne. Amma in aurowa ya yi, baiwa ce ba ya ba, sai ya je ya auro ta, to duk ɗan da ta haifa bawa ne, domin mallakar wancan ubangidan ne da ya auro wannan mata a wurinsa. Kun gane haka shari'ar take? An fahimta? Yawwa. To wata rana Sayyidina Aliyu ya ba da fatawa akan ummahatul aulad, wa annahu ittafaqa ra'yuhu wa ra'yu Umar, da ra'ayinsa da ra'ayin Sayyidina Umar suka haɗu ala Allah yubi'na, cewa ita ummul waladi ba a sai da ita, shine hukuncin. Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar suka ce a bai halatta in mutum yana da sadaka kuma ya ta haifa masa ɗa kuma ya je ya sai da ita ba, tunda ai ga ɗansa wanda shi ɗa ne ba bawa ba, ita ta haifa masa, ya za a yi ɗansa yana kallo kuma a je a sai da uwarsa cikin bauta? An fahimci abin? Sai Sayyidina Aliyu ya ba da fatawa, haka Sayyidina Umar shi ma ba da wannan fatawar, suka haɗu akan ba a sai da ummahatul auladi. Ana fahimtar abin? Thumma ra'a, sannan daga baya ya ga an yubi'na, a fahimtarsa ya canza ra'ayi. Za a dawo da wutar? Allah ya sa suna kusa. An kusa tsayawa, akwai lokaci? Da yawa. A to muna da lokaci. Ana fahimtar zancen? Ko ba kowa ne abu? Ba sa daɗewa haka. Yawwa. Ana fahimtar zancenmu? Saɓani ne aka yi. Idan mutum yana da ummu walad, yanzu kun santa ummu walad, ta haifa masa ɗa, ya halatta ya sai da ita? In ga aka sai da ita, tana nan cikin bauta kuma a gun wani, ba gunsa shi wanda ta haifa masa ɗa da za a ci gaba da ganin girmanta ba. To ana nan ana nan wata rana sai Sayyidina Aliyu ra'ayinsa ya canza, sai yake ganin ya halatta a sai da ita. Shine nan Ibn Taymiyyah ya kawo zancen, sai ya ce faqala lahu qadihi Abidatu Salmani. Akwai alƙali a zamanin Sayyidina Aliyu, babban malami ne daga cikin tabi'ai, sunansa Abida As-Salmani. Sai ya ce da shi, ra'ayuka ma'a Umar, ra'ayinka wanda kuka haɗu tare da Sayyidina Umar fil jama'ati a lokacin da al'umma kansu ɗaya, ahabbu ilaina, shi muka fi so, min ra'ayika wahdaka fil furqati, fiye da ra'ayin da kake kai a lokacin da aka samu rabuwar kai aka sassaba. An gane? Kun ga wannan menene? Ƙoƙarin Abidatu Salmani ne da ya ga wata karkacewa a ra'ayi a gun Sayyidina Aliyu a matsayinsa na faƙihi alƙali, yake so ya dawo da Sayyidina Aliyu kan fatawarsa wadda suke da tare da Sayyidina Umar.
Shine har yake gaya masa wannan ra'ayin naka wanda da kuke kai tare da Sayyidina Umar kuka haɗu a kansa ya fi, mun fi son sa sama da ra'ayinka kai kaɗai a zamanin da aka riga aka samu rarrabuwar kai. Kun gane wannan zancen? Yanzu wannan ba ƙoƙari ne na arra'iyya su dawo da shugaba, ko waɗanda ake shugabanci ne suke ƙoƙarin su dawo da shugaba kan ra'ayin da ya fi daidai. Haka ne? To kuma wane ne wannan shugaban? Sayyidina Aliyu ne. An fahimci abin? Ashe shugaba ya ce wa mutane in na ɓantare na yi wani abu, na karkace, ku dawo da ni, ba abun suka ba ne, abun yabawa ne. Don haka Sayyidina Abubakar abin da ya faɗa daidai ya faɗa, kamata a yaba masa, tun daga Sayyidina Aliyu shi ma faƙihi alƙali da shi Sayyidina Aliyu ne ya naɗa shi kuma ya yarda da iliminsa, yake gaya masa cewa gaskiya ra'ayinka tare da Umar ɗin nan lokacin da ake haɗe ya fi mana sama da ra'ayinka yanzu lokacin da aka rarrabu. Wannan ba takwimi ba ne? Rabuwa sai ta ƙara rarrabuwa. Wa kana yaqulu, kuma yana cewa har yanzu, uqdu kama kuntum taqdun, ku yi alƙalanci irin yadda kuka kasance kuna yi, fa inni akrahu al-khilafa, ni bana son saɓani, hatta yakuna nasu jama'atan, har mutane su zama al'umma ɗaya, au amutu kama mata ashabi, ko kuma in mutu irin yadda abokaina sahabban da suka gabata khalifofi suka mutu. Wannan Sayyidina Aliyu ne yake faɗi. Ku duba, ashe Sayyidina Aliyu ba wai ma'asumi ba ne, ko ba ma'asumi ba ne. Sayyidina Aliyu ba ma'asumi ba ne. Gashi yana faɗi. Kun ji zancen? Ku yi hukunci irin yadda kuka kasance kuna hukuncin alƙalanci. Fa inni akrahu al-khilafa, ni ba na son saɓanin nan da ake yawan yi. Hatta yakuna nasu jama'atan, har mutane su zama kansu a haɗe. Au amutu, ko kuma in mutu, ma'ana ku yi yadda aka saba mutane su zauna tare. In ba haka ba, gara in mutu irin yadda, ma'ana ni ma in mutu irin yadda waɗanda suka gabace ni suka mutu, Abubakar da Umar da Usman. An fahimci abin? Kun ga ashe magana ce ta shugabanci na ɗan adam, magana ce ta mutanen da ba ma'asumai ba, ba magana ce ta shi'anci abin da suka yadda da shi wanda ba shi da waƙi'i, ba shi da waƙi'i. Me ma'anan waƙi'i? Ma'ana a real happening abun babu shi, ƙarya ne. Wannan zancen da suke na imami ma'asumi, babu wani imami ma'asumi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Aliyu dai radiyallahu ta'ala anhu, kuma ganganinsa kuma a cikin Nahjul Balaga suna da yawa. Wata rana mun taɓa karanta wani zance a nan inda Sayyidina Aliyu yake cewa fa inni lastu fi nafsi bi fawqa an ukhti'a, ni ban wuce in yi kuskure ba, wala amanu dhalika min fi'li, kuma bana amincewa haka, ma'ana hankalina baya kwanciya in saki jiki cewa ba zan kuskure ba. Ya faɗi wannan a Nahjul Balaga shafi na 335. Ya faɗi har yanzu yana cewa la budda linnasi min amiri, tilas ne mutane ya zama suna da shugaba, barrin au fajiri, mutumin kirki ko fajiri marar kirki, ya amalu fi imra'atihi almu'min, a ƙarƙashin shugabancinsa mumini zai aiki, wa yajma'u bihi alfai'a, wanda kuma zai tara fai'i in an je yaƙi an samu ganima ya tara ya haɗa, wa yuqatalu bihi al'adu, kuma da shi za a yaƙi abokin gaba. Ma'ana dole mutane ya zama akwai shugaba, shugaban kuma barri ko fajiri. A bakin wa? Sayyidina Ali. Ashe shugaba ma'ana lalle ko mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, sunansa shugaba. Haka zo a ce shugaba ma'asumi, wannan tatsuniya ce, ba a yi shi ba. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ma'asumi. Duk khulafa'ur rashidu, Abubakar ba ma'asumi ba ne, Umar ba ma'asumi ba ne, Uthman ba ma'asumi ba ne, Aliyu ba ma'asumi ba ne. Haka nan a cikin imaman Shi'a duk ba ma'asumi. Aqida ce su suka kirkira suka yadda da ita, amma a real happening babu wannan zancen, tatsuniya ce, babu ma'asumi gaba ɗaya a cikinsu. Tun daga abin da Sayyidina Ali shi kansa yake faɗi.
Sannan wa yu'khadhu bihi lid-da'if min al-qawi, dole ne a samu shugaban da za a yi zai karɓi haƙƙin mai rauni ya mayar masa daga wurin mai ƙarfi. Wa yaqulu kuma har a wannan shi ma Nahjul Balaga shafi na 82, a wani wurin har yanzu yana cewa Allahumma ighfir li ma anta a'lamu bihi minni. Sayyidina Ali ne ke faɗi, wanda yake ma'asumi baya zunubi, ai ba zai faɗi wannan ba ko? Allahumma ighfir li ma anta a'lamu bihi minni fa in uttu fa'ud alayya bil maghfirati. In na koma na sake zunubi, ya Allah kai koma mun amma da gafara. Har zuwa ƙarshen addu'a dai. Duk da irin wannan addu'a an same ta hatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda yake ta'alimi yake koyarwa mutanensa ga yadda za a yi, ma'ana yake koyawa al'umma ga yadda za a nemi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama ai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba wajen neman gafara, shugaba wajen istighfari, shugaba wajen dukkan abin da zai ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah. Sannan a wani wuri Abu Abdullahi Ja'far Sadiq yana cewa inna lanuznibu, to kuji, mu muna zunubi. Ta wannan magana ta sheƙe gaba ɗaya maganar isma ko? Inna lanuznibu wa nusi'u, kuma muna munana aiki, thumma natubu ila Allahi mataba, sannan mu tuba zuwa ga Allah mataba, tuba sosai. Wannan Biharul Anwar juz'in sa na 25 shafi na 207. Wa ya faɗi wannan? Ja'far Sadiq shine Abu Abdullahi. Da haka wannan maganar wane baya kuskure wane, wannan duk zance ne, tatsuniya ce da su shi a suka kirkira suka kawo cikin addini, ba ta da asali. Mu ƙyale wannan. A ina ne? Yace wa kanat ra'iyatuhu kathiratal ma'siyati lahu. Kuma shi Sayyidina Aliyu waɗanda yake shugabanci masu yawan saba masa ne, ba irin waɗanda Abubakar ya shugabance su ba. Sayyidina Aliyu ya sha fama da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Wa kanu yushiruna alaihi bir ra'ayi alladhi yukhalifuhum fihi. Sau da yawa suna bashi shawarar ra'ayin da shi yake saba musu akai. Ya tafi zuwa ga wani ra'ayi, su kuma su tafi zuwa ga wani ra'ayin daban. Thumma yatabayyanu lahu anna as-sawaba kana ma'ahu. Sannan daga baya sai ya bayyana abin da suka ce shine daidai, kuma ya bar nasa ya koma gunsu. Masumi zai wannan? Shi masumi zai zama kullun zancensa shi za a bi. Kama ashara alaihi al-Hasan bi umur, irin yadda ɗansa al-Hasan yakan bashi shawarar al'amura da yawa. Mithlu Allah ya khruj min al-madinati, irin shawarar da ya bashi cewa kada ya fita daga Madina duna al-mubaya'a, kafin a yi masa mubaya'a. Lokacin da zai koma Kufa ya ce kar ka fita daga Madina, ka bari a yi maka mubaya'a tukun sannan ka tafi. Ɗansa Hassan shi ya bashi wannan shawara. Wa Allah ya khruja ila al-Kufati, ya ce kar ka fita zuwa Kufa. Wa Allah yuqatila bi Siffin, kuma ya bashi shawara ya ce yaƙin nan na Siffin ba na so a yi shi don Allah. Ya gaya wa babansa ya ce kada a yi yaƙin nan. Wa ashara alaihi Allah ya azila Muawiya, kuma ya bashi shawara ya ce kar a cire Muawiya, bashi akan shugabanci. Wa ghairi zalika min al-umur, da makamancin waɗannan na shawarwari duk Sayyidina Hassan dan Aliyu sai da ya ba babansa shawara. Wa fil jumlati, ya ce kai a dunkule dai, fala yashukku aqilu, duk mutum mai hankali ba zai yi kokonto ba, anna siyasata, cewa siyasa intazamat li Abi Bakr wa Umar wa Uthman ma lam tantazim li Ali radiyallahu anhum, cewa shugabanci ya samu tsari, ya kintsu, an tafi da shi cikin natsuwa a zamanin Abubakar da Umar da Uthman fiye da yadda aka sami shugabanci a zamanin Aliyu. Shi bai samu mutanensa sun masa da'a irin yadda mutanen Abubakar da Umar da Usman suka yi musu da'a. Kowa ya san wannan, duk wanda ya karanta tarihi ya san rikicin da ya auku. To kun ga ashe in shugaba dan ya ce in na yi kaza ku dawo da ni, ashe ba kuskure ba, abin a yaba masa ne, ba abin a soke shi ba. Tunda shi kun ga zamanin Sayyidina Aliyu shi ya ba da umarnin a kangare a ƙibinsa, Allah ya yawa da wannan abu, wanda ba a sami irin wannan a zamanin Sayyidina Abubakar ba.
Zai yi nan su ce a su ba za su yi ba, kuma su ya faɗa su botsare. Amma ba a samu irin wannan a zamanin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman ba. Yace wa in kana likamalil mutawalli wahdahu, in wannan zaman lafiyar da aka samu, a fa in kana hadal kamal ko almutawalli likamalil mutawalli, in wannan zaman lafiyar da aka samu dan saboda wata kamala ne a shi shugaban, wa kamalin ra'iyyati da kuma kamala a su waɗanda ake shugabanta, kanu hum wa ra'iyyatuhum afdala. To Abubakar da Umar da Uthman da su da waɗanda suke shugabanta sun zama su ne suka fi. Ma'ana Abubakar da Umar da Uthman sun fi Aliyu, ko kamalar kenan. Sannan kuma waɗanda Abubakar da Umar da Uthman suka shugabanta su ma sun zama ne akmala min waɗanda Aliyu ya shugabanta. Kun fahimci zancen? In dai wannan ana samun wannan daidaiton ne da zaman lafiyar da tafiyar al'amura daidai wa daida, in saboda cewa shi shugaban kamili ne, waɗanda ake shugabanta ma kamilai ne, to kenan na su Abubakar da Umar da Usman sun fi na Aliyu radiyallahu ta'ala. Wa in kana likamalil mutawalli wahdahu, in ko shi shugaban ne shi kadai, banda shi waɗanda ake shugabantan shine kamili, fa huwa ablagu fi fadlihim, to wannan yafi nuna falalar Abubakar da Umar da Uthman da Ali, ai Abubakar da Umar da Uthman akan Aliyu. Ko in dai zaman lafiyar da aka samu alamar ta ita ce shi shugaban shine yafi kowa zama mutumin kirki, to ashe kenan Abubakar da Umar da Uthman sun fi zama Aliyu zama mutumin kirki. In dai wannan zaman lafiyar da aka samu ta shugabanci dalilin ta shine shi mutumin kirki. An fahimci abu? Sai ce wa in kana zalika li farati naqsi ra'iyati aliyin, in kuma saboda wuce iyaka ne wajen naƙasa wajen shugaban waɗanda Aliyu yake shugabanta, ya ce kana ra'iyatu aliyin an ƙasa min ra'iyati Abubakar, to ya zama kenan waɗanda Aliyu yake shugabanta sun fi na ƙasa sama da waɗanda Abubakar da Umar da Uthman suke shugabanta. Kun gane wannan kiyasan da kwatancan? Kuma yanzu wannan alama ce ta ƙin Aliyu, ko misali ne don a dawo da mutumin da ya kangare, a dawo da shi kan hanya, ya fahimci hatta wanda yake shine shugaban imaman a cikinsu ga irin yadda ya zauna da shugabanni, ga kuma irin yadda ya shugabanci, ai ga irin yadda ya zauna da waɗanda yake shugabanta, ga kuma irin shugabancin da ya samu a shi da kansa, kuma da irin yadda ya tafi da waɗanda yake shugabanta. Ana ganewa? Sai ce wa ra'iyatuhu humul ladhina qatalu ma'ahu. Su shi Aliyu kai ra'iyya ɗinsa waɗanda ya shugabanta su ne waɗanda suka yi yaƙi tare da shi, wa aqarru bi imamatihi, kuma suka yadda da shugabancinsa. Wa ra'iyatu thalatha, waɗanda kuma mutum uku nan na farko suka shugabanta, kanu muqirrina bi imamatihim, su ma sun kasance sun yadda da imamancin Abubakar ɗin da Umar ɗin da Uthman. Fa idza kana al-muqirruna bi imamati thalathati afdala, in waɗanda suka yadda da shugabancin Abubakar da Umar da Uthman su ne suka fi min al-muqirrina bi imamati Ali fiye da waɗanda suka tabbatar da shugabancin Ali, lazima an yakuna kullu wahidin min ath-thalathati afdala minhu, to tilas ya zama cewa waɗancan mutum uku da Abubakar da Umar da Uthman su ne suka fi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Kuna ganin zancen? Wa aidan, to mu tsaya nan. Kun nuna lokaci ko? Sai mu tashi inda ya ce wa aidan faqad intazamat as-siyasatu li Muawiya, sai shigo kuma zancen abin da ya faru tsakanin shugabancin Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, a kwatanta na yadda ya shafi abin da ya gudana tsakaninsu da waɗanda suke shugabanta, a kwatanta da yadda ya faru tsakanin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da waɗanda ya shugabanta. Maƙasudi dai abin da ake so a fahimta shine faɗin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, in na miƙe ku bi ni ku taimaka mini, in na karkace ku dawo da ni kan hanya, ba magana ce wadda take abun suka ba, magana ce da ya kamata a yaba mata, tunda ana zancen shugabanci ne na wanda ba ma'asumi ba, ba shugabancin wanda yake manzo a cikin mutane ba. An fahimci abin sha Allah?
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.